A yanda abun nan ya faru dai ranar Monday da daddare, da kuma mu kuma har yanzu kamar gobe muna da paper. Muna so waya masu babanmu cewa gashi gashi abin da yake faruwa a cikin gari, amma har yanzu kan suka faɗa mana cewa in ku samu hanya sai ku gudu.
Za su yi kusa kamar 100 haka, domin makarantar duka su ne ma, ina gama sun fi mu da yawa haka. Muka yi shiru, muka yi shiru a wurin.
Ko malam ko ɗaya ko security ko me ma ba su kula da mu ba, kawai ba mu gan kowa ba sai mu.
Motar ɗin ya cika a kanmu, suka ce mana to ku tashi mu tafi da kafa. Muka fara gudu, muna gudu, muna gudu, sai mun ɗan yi nisa kaɗan sai mun ji, "Kai kai, ku je ku tare 'yan matan nan, ga 'yan mata guda biyu suna guduwa fa, ku je ku tare su."
Yan Boko Haram ɗin ne muka gansu, in ba haka ba mu gan kowa ba.
Suka faɗa mana dama banza wannan kuna zuwa kuna yi karuwanci ne a makaranta, in ba haka ba boko kuka ce Boko Haram ne.
Na yi sati 2 ba na iya in tashi.
Idan ina zauna haka ma ina gan kamar wayannan Boko Haram ɗin suna zuwa wurina. Yanzu kam bana yin mafarki da su.
Na gan yayuna da ƙannena shine na faɗi a ƙasa ina kuka. Su babana ma suna kuka da mamana, duka 'yan gidanmu. Na gode ma Allah, kullum ina ta addu'a ma Allah na haka. Kuma ban manta da 'yan matan da suke hannun mutanen nan.